بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na daren 21 ga watan Rabi'un Awwal, shekara ta 1441, wanda yana daidai da 18 ga watan 11, shekara ta 2019 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin littattafanmu na aqida. Yau ba aqida Ahlus Sunna muke ciki ba, muna bayanin sharrukan aqidatul ko aqaidu shi'ati ithna ashariya, aqidodin Shi'a imammai masu aqida imamiyya kuma yan masu aqida imammai 12. Har yanzu muna cikin mukaddima, shafi na ko 26 ko, inda malam ka cewa 25, inda malam ka cewa innani ad'u Allah azza wa jal. Ci gaba na inda ka karanci, ka saurari karatun baya wanda ya gabata, to ci gaba ɗaina. Bayan malam ya ambaci irin wato tasiri ko kuma a wajabcin kare sunna da hwada da bid'a, kuma kowace iri ce, babba da karama, ta aƙida ko ta aiki, da kuma cewa wannan babban jihadi na, hasali ma ya fi sauran jihadai, saboda na cikin babu al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ya dan ba da irin illat bid'a in ta yi kanta, ya ambato mana Ibnu Rawandi da al-Ma'arri, saboda tsatsa ko bid'anci ya kai su har zuwa ga zandiƙanci, har sun ɗauki cewa addini ba wani abu na ba, addinin wasa. To haka sai ya ce saboda haka wa innani ad'u Allah azza wa jalla.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن بن سعد بن علي الشثري: وإنني أدعو الله عز وجل أن يجعل هذه الرسالة وأصلها سبب مبارك لحمل النفوس على إعمال هذه السنة الماضية.
Wa aslaha sababan mubarakan.
وأصلها سببا مبارك لحمل النفوس على إعمال هذه السنة الماضية في حياة المسلمين الجهادية الدفاعية عن حرمات الإسلام، وأنها من حقوق الله التعبدية من جنس الجهاد والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لا سيما والحاجة إليها ملحة في هذه الأزمنة، فإن وطأة الأهواء شديدة وسبلها متكاثرة لكثرة المضلين المفتونين الرابضين بيننا المنطوين على رش أصاب ضمائرها بآراء ساقطة يخزي بعضها بعضا من علمانية من
Almanatin
علمنة وليبرالية أي النفاق، وحداثة وتنويرية وعصرانية وإباحية.
وليبرالية. Wa innani ad'u Allah azza wa jal, mala ya ce to ni ina mai roƙon Allah madaukakin sarki, ina mai roƙon Allah an yaj'ala hadhihi risala, ya sanya wannan ɗan ƙaramin littafi, wa aslaha, da asalin inda na ɗobo wannan dama mu ambata cewa talhisi na malam yayi daga wani babban littafi nashi, to ya sanya shi dai wannan na gaba gare ka da kuma inda na ɗobo sababan mubarakan a lihamlin nufusi ala imali hadhihi sunna, ya sanya shi zan sababi mai albarka. Sababu Allah shi ka shiryarwa, amma akwai asbabu. Sababu sai a yi ma kira, a yi ma wa'azi, sai ka gane. A ƙa'ida Arabiya in muka diba sababan ya kamata ya zama wannan khata'u matab'ina ce sababun mubarakun, saboda maf'ulun Thani na ja'ala, an ya ja'ala hadhihi risalata Wa aslaha asala ma'tufin ala risala wa ma'tufin ala mansub mansubun. Sannan hadhihi risalata wa aslaha sababan, kaga shi a maf'ulun Thani na ja'ala, mubarakan na'atina ga sababan. Wa innani ad'u Allah azza wa jalla an yaj'ala hadhihi risalata wa aslaha sababan mubarakan, ya sanya shi ya zan babban dalili, dalili mai albarka, li hamlin nufusi, don ɗaukar rayuka a aza su ala i'mali hadhihi sunnati al-madiya, akan su yi aiki da wannan sunna wadda ta shuɗe, fi hayatil muslimina, a rayuwar musulmi. Wace sunna? Aljihadiyya addifa'iyya, ta jihadi, ta kare addini. Wannan sunna yanzu har ta mutu, shi yasa ya ce almadiya, daure an kasanta, amma yanzu shikenan babu ruwan kowa. Amma in an ka ciwa abu, akwai wanda ka cewa to kai sun ɓaci sabai ubanka sun ka bata, ni ruwa ana tunda ba ubana sun ka bata ba. Kuma lalle ko da waɗanda ba su ce haka ba, ko mu waɗanda ba su ce haka ba, haka suka nuhi. Dun yanzu kana ɓaci mutum ya kai ka kotu ko ya kai ka gidan yari, amma an ɓaci annabi, an ɓaci matan annabi, an ɓaci sahabban annabi, babu ruwa ne, bai ɗauki mataki ba. To me ka nuna wa? Nuna ya kai zagin annabi da zagin matan annabi, a ce musu fasikai, a ce musu mazinata, a ce musu sun kashe annabi, a ce musu sahabbai kahirrai. Shi duk ba da shi yake ba, shi babu ruwa ne, babu ruwa ne da wanda ya kwaɗi ya illa abin da ya aikanta har ya hito ya kwaɗi, da kai wanda baka ce ba, duk uku guda, saboda ko kai baka ɗauki wani mataki ba. A ka'ida a yi addini, a kare addini. To ya za ka yi ka addini ba ka kare shi ba? Saboda haka wannan sunna muna roƙon Allah ya sanya wannan littafi da za mu yi, ya sanya shi sababi wanda zai zan musabbabin ɗaukan mutane ko ɗaukan rayukan mutane ya aza su akan aiki da wagga sunna. Wannan sunna da ta hurce, wannan sunnar da an ka bai yayinta a rayuwar musulmi, ita ce wace sunna? Aljihadiyya addifa'iyya, sunna ta jihadi, sunna ta defending musulunci, difa dama defense ko kariya an hurumatil Islami, daga alhorman musulunci. Hurumat jam'u hurumu, abin da hurumu, abin da adda kima da kadarin da ba a tabawa, shine a ce alhorma. Wa annaha, kuma Allah ya sa mu gano cewa wannan sunna min huquqillahi ta'abbudiyya, tana cikin haƙoƙan da Allah azama al'umma su bautata mai da ita, su yi bauta da ita. Wace sunna? Sunna kare addini ne, a kare addini ne, wajibi na, haƙƙe na da Allah azama al'umma su yi ibada da shiya. To muna roƙon Allah ya taimaka ya zan wannan littafi ya zan mun sa ɗan ba, ya zan sababu na wannan aikin. Kuma wannan aikin na difa, na kare sunna, min jinsil jihadi wal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Shina wannan ɓangare yana cikin jinsi gudana da jihadi wanda ka sani na ɗaukan makami ko duk wani iri wanda ka fahimta shi a jihadi, da al'amru bil ma'rufi, umurni da kyakkyawan alkhairi, da hani daga mugun aiki. To wannan duka aikin kenan. Faɗa da kowace bid'a da ta taso, to yana cikin ƙarƙashin jihadi na, yana cikin ƙarƙashin amru bil ma'rufi, yana ƙarƙashin annahi al munkari. Illa dai sai ka samu kanka salo na yin wannan, don shi jihadi maratibu na, al'amru bil ma'rufi mataki mataki na, annahi al munkari shi ma mataki mataki na. Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Akwai ka'idodin al'amru bil ma'rufi, shi ko ka'idodin annahi al munkar su ma akwai su. Muddin da zaka hana abu, to ka kula shi abin nan da zaka hana, hana shi bai sa in an ka fasa shi, an ka hana ya hannu, to bai buɗe wata hanya wadda za a koma ga wani abu da ta yi wannan hadari. Kaga in ta yi wannan hadari, to gwamma ka ƙyale ka a taba wannan har gaba, sadda in an ka hana shi ba a yi wancan. Kila gane wannan. Akwai waɗannan ka'idodi da yawa waɗanda mutum bai sani ba sai ya saba ma annaha al-munkari. In ya san hakan mai dan ka kasa mutum ya zan busy da makaruhi, hankali ne ɗauke da makaruhi ya kai, wanda in ka bari ya samu sukuni haram zai yi, to ya san busy da makaruhi ya yi, sai a ƙyale shi ya zan bai da lokaci, duk ya ce lokaci ne wajen yin makaruhi, to ya ka bashi ya koma ga haramun. Shi ko haramun gara Shi da ya kahirci. A fahimta akwai ka'idodi. Wannan daga ciki, Allah ji kan Ibnu Taymiyya ya taɓa da wata fatawa, har mutane suna ta suka ce, hatta da na zamani suna suka ne game da wannan fatawar. Ya ce, Allah gafarta malam, kahirai ne iske suna shan giya duk sun bugu, in hana su shan giya ko in ƙyale su? Ce ƙyale su. In ƙyale su? Mallan ce ƙyale su. Duk lokacin da ana fada da Tattar, kadiya ta khasa muayyana, ba ama ce ba, ba kowane inda duk kaga ana shan giya ƙyale su ba. Tattar wasu kabilu na, ko in ce wasu ta jari mun san da wannan, wasu mutane na da yake arna waɗanda sun ka addabi duniyar musulmi wannan lokacin. To ɗabi'u gare su na yawan shaye-shaye. Sai aka tambayi malam, mashaya na Tattara na da shi da mutane ne sun bugu da giya, kullum ita suka sha, suna faɗuwa suna tarairaya, in ƙyale su su rinka shan giyat ko in ƙoƙarin hana su? Sai ce ƙyale su ita shan giyar su, kakka hana su. Sai da ya fassara ya ce saboda mi? Saboda Tattar bai da aiki, abu biyu da aiki ne. In ba yana shan giya ba to yana wurin kisa. In hankalin ya dawo to kisa a aiki ne. In ya bugu shi kenan, ya bugu ya ta kwana, to ba shi ya ta buguwa ta yi, ko ba haka ba? Shi ta shan giya yana buguwa, yana tarere, yana faɗa kwata, ya hikami ya yi hankali ya dawo ya mai da musulmi abokan gaba. Tattar kabila ce, ba mutum guda na, don a kiyaye. Saboda haka jihadi, wannan sunna ta jihadi ta hana barna, sunna ce waɗanda yake ta musulunci wadda an ka bayyayinta. Allah ya sa mu raya ta. Abin da nika kara jaddadawa, ya kanta mataki mataki na. Misali, ai shi'a kaga an yaƙe ta irin shekaru da sun ka gabata, ba haguwar yaƙa wanda bai kashe ta ba. Shi yasa muka son, shi yasa ni sha nanatawa ka'ida, duk barnar da an ka so a magance ta ba da dokar Allah ba, ba da alkitabu was sunna ba, ta mutuwa, ba ta mutuwa, ko sai dai talafa. In talafa ta yi ta ruruwa ƙarƙashin ƙasa can tsawon lokaci ta yi but. Shi na shi yasa kaga hatta da rigingimu insurgency ɗin ga harkokin security ɗin ga harkokin Boko Haram da sauransu da sauransu, da an ka ce abi ƙarhin tuwo a murji abin, sai an kasa. Ƙarshe kuma sai makiya addinin musulunci sun kai umarni da wani dama suka shigo aka yi ta kashe musulmi. Sai ya tashi da kashin Boko Haram ko ba kashin musulmi na ƙwarai, ko ba haka ba? Kuma yanzu har yanzu ba a cire ma mutane aqidat masu wannan aqidat, har yanzu ba a cire musu aqidat ba, sai dai sun ɓoye, kuma suna nan suna neman dama. To haka Shi'a, ba ka taɓa kashe Shi'a da ƙarhin tuwo shikenan ka kare kare ka bayyuwa, sai dai an ka ji tsoro a gudu a ɓoye. Amma ana nan ana shiri ko wata rana za a ɗauki fansa. Amma me ya kamata ya yi? Shi'a ɗaya ta daga cikin alfarakud dala, ɗaya ta daga cikin ɓatattun bidiyoyi waɗanda yake na ɓata, ko ba haka ba? Kuma akwai ta lokacin magabata su Imamu Ahmad, duk akwai ta lokacin su. Ya sun ka ɗauki matakin baka majin labarin su? Alkitabu was sunna. Ya katta cire ma mutane ita a cikin zuciya, hana samari da mutane su fahim, su hana su su shige ta ta hanyar su gane cutarta. Amma duk ɗaya abi kulki kulki gida gida ana bugu, duk bata warkewa. Allah ya samu gane. Kuma su ba su taɓa jin cewa sun an kai ƙarshen su sai da irin wannan karatun. Allah ya samu gane. Saboda haka ka'ida aljihadi ake jihadi, mun ka ce ayi don a fahimce mu, ba a ɗauko makami ba da bindiga a to a yi ta da kulake da binduna a zo a yi ta, ba shi aikin mu ba. Dama aikin mu jihadu bis sinani wal qalam, inji Ibnu Taymiyya. Jihadi dama kashi biyu na: jihadu saifi was sinani wa jihadu saifi was sinani, sai ce mi, wa jihadul qalami wal lisani. Jihadin takobi da masu wannan makamai kenan, sannan da jihadin alkalami was sinani wal lisani, alkalami rubutu rubutu, sannan wal lisani da faɗi harshe. Waɗannan shi dukkan wani ɗan bid'a shi ya bai so. To da wannan za mu amfani insha Allah. Allah ya taimake mu. Malam ya ce wala siyama, musamman inda ya zama dole mu amfani da wannan kulki, wannan makami shine na yaƙa kowace bid'a da karatu, musamman wal hajatu ilaiha muliha, buƙatuwa zuwa ga wannan irin jihadi, nau'in jihadi ya zan tilas, muliha dole na ya zan tilas fi hadhihi azmina, a waɗannan zamunna, azmina jam'u zaman, ya zan tilas. In ma da akwai lokacin da bai zama wajibi, to yanzu ya zama wajibi. Saboda mi? Saboda inda an ka hito gyara shi ya yawaitu, malum masu sun ka yawaitu.
Malumman sunna su sun ka yawaitu, ba gomomi ba, ba ɗaruruwa ba, dubbai kaka samu ko ina. Tsoron haɗin bid'a akai, tsoron mutum ya ce shi ɗan bid'a na, kaga sannan mai zan sai shi kenan akwai sauƙi. To yanzu abin ya zan bil aksi, ahalus sunna, malaman sunna sun karanta. Shi yasa tun zamanin Shehu ya ce kal kibritil ahmari suke cikin mutane, ka yi biɗa ka gaji, ahalus sunna guda sai dai a ce ma can unguwa akwai guda, akwai guda can, akwai guda can, akwai guda can, sai dai cinta, kaga an samu matsala. Sannan yan bid'a sun yawaitu, bid'a kala kala, ka rasa wanda zaka faɗa da ita, ga sunan sun yi ma yawa. Sannan yanzu ba su jin kunyar cewa ni ɗan kaza nake, bai jin kunyar faɗin haka nan, ɗan kaza na. To kaga duk wannan ya zan kenan ashe tashi tsaye a yi faɗa da wannan ya zama wajibi a yanzu. Malam ya ce fa inna wada'atil ahwa'i, saboda ƙafa ta son zuciya a taki gaskiya shadida, ta tsananta a yanzu. Wada'atu taki, al ahwa jam'ul hawa, son zuciya, shadida, wasubuluha kuma hanyar, wasubulaha adafina akan wadata, bishi wadata mansubi na saboda inna, fa inna wada'atal ahwa'i shadidatun wa subulaha, hanyoyin kuma son zuciya mutakathira, da yawa suke. Hanyoyin son zuciya yawa gare su, ba hanya guda ta ba. Shi musulunci shi a guda, sunna ita a guda tallin tal, amma duk wanda ka bi to ita bata ce, kaga suna da yawa. Saboda mi? Abin da ya sa ya zan wajibi a yanzu, abin da ni saurin faɗi cikin Hausa, gashi na malam kware ya faɗa mu ne, ce li kathratil mudillina, saboda yawan masu batarwa, ba dallina batattu ba, mudillina masu batarwa. Duk yanzu mi? Duk yanzu ita bata ita aka waƙawa. Yanzu a jaridu, a gidajen rediyo, a gidajen talabijin, duk barna ita aka talla. Ka gani abin ya yawa, abin ya yawa. Duk inda ka diba barna, duk inda ka diba barna. Yau misali ko talla za a sawa na wani abu, sai an sa abin da bai da alaka da shi, amma barna, ko ba haka ba? A shana da in za a tallata sai an yi hoton wata mace tsirara. To mi alakan mace da ashana? Iyafun din ga wanga iyafun wanda za ka sa ga waya, in ka dibe gida ne hoton mace an gare, mi alaka iyafun da mace? To komi in ma kila ta dada, kaga in an ka sa ga sabulu ai wal kalma in shi sabulu kana iya dan koda tana da nisa ka dan kullu alaka, akwai alaka ko ayi wanka ayi kyau, ko ba haka ba? Amma da irin wasu abubuwa mi alaka su? To mudillin, masu batarwa sun yawa. Almaftunina, waɗanda an ka fitina. Arrabidina bainana, waɗanda a kwance kwanci na cuta. Ya ka ce rabada, sai a ce rabadal kalbu, kare ya kwanta. An gane? Sai ka ce a'a, ka mutu kakkabe nan, hunaka asadun rabidun. Kila an gane? Akwai kare kwance yana jiran ka zo ya faɗa ma. Rabadu, kwantawa, kwanta na cuta. Akwai kalbun basidun, kalbun rabidun. Wasu abubuwa sai Larabci ka bayyana su. Can wancan da ya ce wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasidi, kwancin limana, shi basidun kwancin limana. Amma an ka ce rabidun, kwancin hada. Kamar ɗan kare an sa kare na an sa ku da an jehwai, ya bi wanda ya jehwai bai cin ma ba, ya dawo ya koma kwanci. To Allah, mi kace ma wannan dawa nan da ya koma kwanci? Kai baka san hawa baka san shida ba, ka zo ka kai, me zai faru? To raba da kace kalmar rabidun. An gane? To akwai irin waɗannan mamugunta kwance cikin mu, arrabidina bainana, kullun opportunity suka nema. Almuntawina, waɗanda sun ka kulle ala rashin, almuntawina ala rashin asaba dama'iruhum, waɗanda sun ka dahe wata cuta a cikin zuciyarsu, cutar da ta zan gyambo, an suna ganin an cuce su. Don kasan ɗan Shi'a bai da aiki sai an cutai kullum. An kashe Imamu Husaini, an ture waɗe mata cikin ta ya zube, kaziban wazura, ƙaryata. An hana ma Husaini riƙa mukami, imammai duka an hana musu su hau mukami, an riƙe musu albashi, an kashe imami wane. Kullun in za a waɗi waɗi aka aita kuka, kullum bakin ciki, kullum an ci amanar su. Shi a kullum wani abu na sun ka dahe, kullum ɗauka fansa za su yi, kullum fansa.
To akwai su cikin mu kuma bi ara'in saqita, kuma su kama wasu kawo wasu ra'ayoyi yasassu, yukhzi ba'daha ba'dan, ra'ayoyin wasu suna kunyata wasu, wasu suna kunyata wasu. Khizyu, khizyu, wala tukhzina, ko eh khizyu, kunyatawa, kaskantawa. Haka duk aqida yan Shi'a, ko wace ka ɗauka tana bugun yan uwarta. Sun ce Alu jarumina, Ali ya hi kowa jarunta duk cikin sahabbai, Alu babu mai imai, Ali kaza, Ali kaza, ko a jima kaɗan sun ka ce an ci amana te, an hana mai mulki. Ha, wanda a jarumi, wanda ya kowa ƙarhi, a ƙwace mulki, ina ƙarhin, ina ƙarhin? Tun ka da duk sun ka kawo haka za mu ci da sun kawo aƙida guda, to mai bi mata warwarewa daga tata. Abubakar Siddiqu azzalu a bakinsu, azzalumi, ya cuci na Fadima da jikokinta Hassan da Husaini, ya hana musu gadon babansu. Ta zo inda Abubakar ta ce ba ta gadon babanta, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi ya ce inna ma'asharal anbiya ila nurasu ma taraknahu sadaqatun, ko ba haka ba? Sai ya hana musu. Abubakar ya zo ya shi ma yayi haka nan. To da Ali ya hau bisa ke ba su, ko shi bai zan khalifa ba? To da ya hau misa ya ba su, ba shi kenan ba? Kaga tun da walwala ko suka to suka ce mi, suka ce Mu'awiya azzalumina, Mu'awiya kahiri, Mu'awiya ya kwaci mulki, Mu'awiya ya yi hada da Ali, kaza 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 kaza. Da Ali ya rasu, sai Hassan ya yi masa mubaya'a. Sai Hassan ya ce ya yarda da shugabancin Mu'awiya, ya yadda da shugabancin Mu'awiya, kuma ya yi step down, ya yi tanazuli, ya sauka, ya ban mu Mu'awiya ci gaba da shugabanci, in ji Hassan. To kuma Hassan imami na ma'asumi bai kure, to ya yi haka, to bai kure fa, to ashe daidai yake. To in ko daidai yake bai kure, don shi an ma'asumi, to ashe Mu'awiya kan daidai yake. In ko an ka ce Mu'awiya still ba daidai yake ba, to ɗauki Hassan kenan kure yayi, ya yi kure kuma shi kenan. Tun da ya kure, ba mu yadda da ma'asumi na ba kenan, ko ba haka ba? Ba mu yadda masumi, tun da ya yi kure, ba mu yadda da masumi na ba. To duk irin waɗanda ka samu da duk ga aƙida guda tasu sai ta warware. Wannan ƙur'ani naku, ƙur'ani na ragagge, an cire kawai abin da an ka ban muku 1 over 3, an ka ban muku sulusi, an ka ɗauki guda an ka samu ku sulusai ne duk sun ɓace. Kuna aiki da ƙur'anin da ba kammalalle ba, wanda Abubakar da Umar da Uthmanu sun kai ittifaki, sun kai magudi, sun ka hada, sun kai compiling nashi. Mun ji haka na da Ali Hamisa ki kawo nashi, sai ya kawo mana nashi, tunda can da wuri tsoro ya kai zamanin su sun yi karhi ne, amma ya zan khalifa, sai ya ce kai, Qur'anin nan da kun kai aiki da shi zamanin Abubakar da Umar da Usmanu na jabuna, ga na ƙwarai. Abin da ya sani kin hwani can tsoro ni ka ji ban iya magana, to yanzu ni a khalifa, ba shi kenan ba? Duk aqida yan Shi'a haka zaka same ta. Shi yasa bi ara'in saqita yukhzi ba'daha ba'da. An fahimci wannan? Yace ga sunan, ga misalan nan mana ya buga, ba misalai ɗaya na yan Shi'a ba, misalai na makiya addini. Min almana, su kawo almaniya. Almaniya shine mi? Shine materialism, ko sai ka ce godless society in kana son ka fasara almaniya. Al'umma ko gwamnati ko mutanen da ba su da Allah, babu Allah, godless, babu Allah, dukkan su a ita almaniya. Dama translation da an kai daga al'alamu na, ba daga al'alimu ba, ba kasarun lami ba, Fathul lami, al'alamu. Al'alamu kuma world, the world, ko ba an gane ba? Duniya. To duniyar da 'yan adam su za su controlling abisu su da kansu, shi almaniya. Wannan ra'ayin na cewa babu hannun Allah ciki, ko ba haka ba? To shi ammi, to shi almaniya, in baka cikin takin lokaci, to almaniya kenan. To sai ka ji wasu maganganu almananci a ciki. Wa liberaliya, liberaliya, liberal, ko ina jin Kaduna ta kace liberal society ko liberal state ko yanci, kowa iri gudana. Abin da ya kanu shi malai fassara ce ba wani abu na ya nuna ba, ai annifaku, ko ba haka ba? Shi ya fassara da kai ne, ya ce ga nan gaba gare ku annifaku. Saboda mi? Sai a ci babu bambancin addini.
Da musulmi da kirista da bayahude da ɗan kabila da ɗan da kahiri kaza da kahiri, duk da ɗai na. Saboda tsabagen jahilci, tsabagen lalacewa, tsabagen an cire kishin musulunci. Wai har buga example aka yi, Kaduna an yi rikici da sauransu, an samu haɗin kai. In ma wani abu ya taso musu zai shigo Kaduna, samarin Kaduna za su taru, musulminsu da kahirransu. Kahirrai suna gadon musulmi su ta su yi juma'a, musulmi su yi gadon kahirai su zo coci. An gane, an gane iyaka ganewa. An zama lahiya. Wa shugaban zama lahiya? Zakzaky. Ba shi na ba, a shi kuka san an ka ba shugaban zama lahiya zamanin Goodluck. Wannan mukami na an ka ba shi, yabo ne na mun kai, ko ba haka ba? Mukami na an ka ba shi shugaban zaman lahiya lokacin kahirci, ko lokacin da shugaban kasa ke kahiri. Goodluck na ko in ce Jonathan, Jonathan, eh, Obasanjo, eh, na ce Goodluck, na ce Jonathan, ko ai duk gudana. Obasanjo nika so in ce, Obasanjo, Obasanjo. Amma tun tarihin Zakzaky, sanda ya fara hitowa tun yana jami'a, tun lokacin su Shagari, ɗagutu na Shagari da gwamnatin Shagari, tun da musulmi na. Shagari ya wuce, Ibrahim Babangida ko? Eh, Buhari, he ɗagutu na Buhari, Buhari soja ya ce ɗagutu na. Buhari ya kawo Babangida ya hau, ɗagutu, gwamnatin ɗagutu ta, ko ba haka ba? Babangida ya wuce a Shonekan, yan watannin na an kai sulhu da Zakzaky. Yana wucewa uba in Abacha ya hau, ɗagutu ya dawo. Shikenan da Abacha ya tahi, Obasanjo ya hau, shikenan zaman lahiya ya samu, sai an ka ba shugaban zaman lahiya. Abacha ya wuce, Abdulsalam Yar'adua ya zo, an ka fara rikita, sannan Goodluck ya ce an sa an koma lahiya lau, ko ba haka ba? To shikenan tunda kuma Obasanjo kuma Buhari ya sake dawa, ɗagutu ya dawo. Haka dai na to. Duk inda ana, inda musulmi ka jagoranci faɗa, to shi yasa ka gane haka nan, ka gane inda an kasa gaba, kai ka gane inda an kasa gaba. Kawai babu ɗagutu sai musulmi. To ashe gare su miya ɗagutu musulmi, shi ɗagutu gare su. Saboda ka a cuce ka, ka a cuce ka. Sun zo sun aza wa'azi bakin gaggi gidana, suka ce shi mallan na gabas ya kamata ka gane ka to mu yaƙi ɗagutu. A zo a yaƙi ɗagutu. Eh, ai ɗagutu muka son mu yaƙi, wai yanzu aka yaƙi ɗagutu. Allah sa mu gane. Sannan mi bancin yanci, sannan wa hadatha da kurciya, a bi samari mallan a yi ta ɗura su. In ka diba dama haka na samari aka yi ta sawa cikin harkar barna. Ko da yaka Ahmadu shi yana bida ina aljanna, ya bida ina aljanna, da an ce gata shi kenan, ko ba haka ba? Tun sada ta hito ba haka an ka hito ba, ba ma su ba, ko da irin waɗanga 'yan rashin zaman lahiya, su 'yan Boko Haram da aka cewa, duk ba dai samari sun kai da su ba. In ba almajirai mallam, in ba hauka ba, in ba daƙiƙanci ba, kana malamin islamiyya, ko da aka waye gari ka tura 'yan islamiyya, 'yan islamiyya fa wai zuwa Borno zuwa jihadi, in ba daƙiƙanci ba, han matan han mazan, ina wane waya kora zuwa jihadi, jihadi da 'yan mata 'yan shekara 13, 14, 15 zuwa 20, 'yan islamiyya, ba ka an ka kama yi ba. Daƙiƙanci duk wannan. Sannan su ku 'yan yara duk ai musu wankin kai, duk an ce su bar karatu, su komi kaza haramun, boko kaza kaza, minana minana, kun ba bari sun kai karatun addinin ba. Wa hadatha, kurciya. Madadin kurciya, wannan lokata shine lokaci mahi tsada, shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shababika qabla haramika, kai in da lokacin samartakarka kamun ka kai lokacin kurciyarka. Samartakarka, in kana bakin ciki kai bakin ciki in kan lalata samartakarka gabanza, kamar irin rayuwar da muke yanzu, ko ba haka ba? Gabanza sai waɗanda Allah ya tsare. Wa shababika qabla haramika. A gani haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko lahira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ko la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Daga ciki rayuwarsa, wa an umri. Akwai lafazin wa an shababi. Ka gani rayuwarsa ko kurciyarsa ina ya lalata ta.
To suna amfani da wannan su cici mutane. Shi yasa kar ka bari kai samari, duk abin da za a yi ma, in dai ba sunna za a yi ma ba, kuma ko sunna sai ka ji ka dafa, ka faɗa ma sunna da ka ganta rubuce. Duk akwai M4 M49 ɗin sunna. M49, kasan 49 ne, komi ana 49, ana shiga burtu, shiga sojan gona. Ko hadisi mutum ya baka sai ka ganai, sai ka ganai. I gashi kirikiri, kuma in ma baka natsu ba, doka ka tai mallamin ka fassara ma da kai da shi, don kai ma fassara binan. Ah, to su yan Boko Haram ai an hidda kasir ko? Duk da dai wannan ni na ɗauki yan Boko Haram ba waɗanda suna kawai an kaso ayin da su, ni na san da wannan. Amma musulmi sun ka kama yana la ilaha illallah, sun ka buɗe Fatahul Majidi. Fatahul Majidi ya buɗe shi mai karatun, ana ɗauka ta ana bidiyotin, ya karanto mai nawaqidul Islami, ya karanto abin da kawarware musulunci, ya kai ga gabar dai kaso na cewa ya ridda yadda da gwamnatin da ba ta shari'a da Allah ta a cikin warware musulunci. Ya ce saboda haka yanzu haddi za a yi mai. Ya gama karatu ne ya ruhe, sannan kuma ya kama shi ya gagire. Ban da ya ƙini shin bidiyo na harkar kwamfuta ta anka walau kasa ana komi ko ba haka ba, an dai nuno in ta tabbata kasa iyakar jahilci annan, iyakar jahilci annan. To da ta aqida ta Boko Haram, sannan aqida ta ita ce aqida khawariju. Dama in sun ka kama ka, su khawarij su ko aqida su, in suka kama ka, mi kake ce kahiri, saka ji tsoro ce kahiri kake. Kissa ta tabbatar da haka nan. An kama wani babban malami, sun kama ya, sun ka ce kai wane ne? Ya ce ana mushrikun. Kahiri ya ce mushriki, mushriki ya ce mushriki. Hey hey hey, kaza ka ce ku dakata, ba kun ce da Qur'ani kuka aiki bace? Allah ce wa in hadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu. Idan wanda daga cikin mushrikai ya neme ka mafaka malaba, ka bashi malaba hatta yasma'a kalam Allah, har ya saurari maga. A yanzu shikenan, ku bani malaba, ku karanta mi in saurara in jiya. Sun ka karanta mai, sun ka karanta mai, sun ka karanta mai, ya ce ban gane ba kuma ban yadda ba. Sun ka ce kisa, ya ce to ba haka ƙarshen aya take ba. Hatta yasma'a kalam Allah summa ablighuhu ma'amanahu. In bai gane ba ku kai shi gida a rakkai. Sun ka ce kai ku tashi ku rakkai. Sun bi aya, shikenan a tashi a rakkai. Ya ka jahilin da haka, jahilin da haka. Wa yana hadu min al-muslimin tajaraka fajru hatta yasma kalam Allah ko summa ablighu ma'amana. Haka ne, amma da ka ce musulmi sai su gagire, ka je da wanga jahilci. Wa tanwiriya, da wayar da kai, tanwir wayar da kai. Kalmomi na in kana Arabiya ka saba da su. Tanwir daga nuru na, nawwara yunawwiru tanwiran, tanwiriya. Eh, dama in akwai abu na ƙungiya ko na belief ko na wani abu haka aka wazni ne. To ba ganin ko mi muka waznin mazahibul fiqhiyya, Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, ko durku sufiya ba haka ba, Qadiriyya, Tijaniya, ba haka aka ce ba, Naqashabandiya da kuma haka ba, tanwiriya. Tanwiriya daga tanwir na, tanwir daga nur, wayar da kai. Shi na yanzu ga hanan ka san ko irin ɗabi'a ga da aka kila su yan boko mu sun sani, waɗanda da aka biya jami'o'i ana cincinta yaran mu na jami'o'i, ana group, ga Sakkwatawa, ga Kanawa, ga kaza, ga kaza, 35 36 states. Kun san da wannan ko? A kai su wani birni, a yi musu laccoci, a yi musu kaza, cunkus mazan da mata wuri guda, a yi musu laccoci, a yi lunch tare, a yi dinner, a yi breakfast tare, a yi lunch tare, a yi dinner tare, a zo a yi kwaceciya, a yi kasidu, saurari kasidun, saurari maganganun. Malam, duk kahirci na zauɗe. Kuma ba su nan yanzu a ce ɗan Sakkwato, ɗan tsakiyar garin Sakkwato za a ɗauka a kai shekaru ilimi, ilimin addini, kuma ilimin da addini za a haɗa duk kowa da kowa, mata da maza. Mi suka ƙoƙarin su yi fafutuka a hana mutane aure da wuri, early marriage, aure da wuri. A yi mi and 'Yancin yara, 'yancin mace, karatun female education, kaza kaza, duk gashi nan. A yi talaccoci a haka, su ɗauki kafafen yada labarai su yi ta tallansu. Wata 3, watanni da sun ka wuce, har program suka yi cikin dare suka wannan program. Wata ɗaya daga cikin naman ci kowace channel ta ita ta kai tun karhe 1 program aka nuna har wajen karhe 6 da sahi na wayar da kai. Shi na tanuriya da asraniya, modernism, modern, zamananci. Zamananci duk abin da ka ce ka ji ba kauye, ka ji ba kauye dan mai da hannu agogo baya. Kai ina, kai ina cewa ina jihadi yanzu, ina kai ina magana kaza yanzu, ina kai ina magana kaza yanzu. Malam, duk ɗai ake, duk ɗai ake. Sai a kama kawo ma fatawoyin wani mallami can, a ya ba da fatawa kaza, a ya ce kaza, a ya ce kaza, a ya ce kaza. Asraniya daga asru na al'asr. Ina jin uda ba sun san al'asrul jahili, asru sadar islam, al'asrul umawi, al'asrul Abbasi, asrul alhadith, asru zamani. To asraniya zamananci. Nunu in an ka kara ta ga tasrifi, irin wannan tasrifi yana nuhin nunun in an za a sa, za ka sa wani aƙidanci ciki ko wani belief ciki, sai a kara nunun, ƙari nunun za'idata don narke abin ya koma suna. Don kakka ji asraniya nunun ya hito ana haka nan. Shi yasa ana nafs, nafs na rayuwa sai a ce kaza, a ce nafsiyun, sannan a ce nafsaniyun, sai a ƙara nunun. Ehin nafs sai a ce abin da nafs babu nunun harkar psychology, amma an ka sa nunun an ka ce nafsani, dan biyar son rai. An gane? Yawwa, nunun, ƙara nunun sai ta nuna wani abu. In ka ce aqaliyun na hankali, in ka ce aqalaniyun an ƙara dan biyar hankali, cewa sai abin da hankali ne ya yarda da shi, shi ya yarda da shi. Irin waɗannan akwai ƙungiyar al'aqalaniyuna. Su ba su arnan kan suna al'aqalaniyuna. Irin waɗangana ɗin cewa su duka duk abin da ba ka gani babu shi. Haka shi wannan shi a digon harko, duk abin da ba ka gani babu shi. To za a kai ka kore Allah tunda ba ka gani Allah, ko ba haka ba? Ba Allah ba, duk wasu abubuwa ma za ka kore. To mu kiyaye da wannan. Sannan mi wa ibahiyya. Ibahiyya ita ma ɗauka komi halat. Babu bambancin mace da namiji in ji su ibahiyya. Ibahiyya. Cewa in mace ta kai shekara 18 ko ta tara da namiji, inda ita ta yadda, ba zina bace, ba fyaɗe bace, bai takawa doka ba. Ibahiyya. Shi ta ba da kanta, mi an matsala? Mi an matsala? Shi yasa in kai ko da kai lalaci da mace, in ta ce ita ta yadda, shikenan. Illa abin da za ka biya shekara ta nawa. In an ka ce ta kai 18 years, shikenan, ba matsala. Ko ba haka ba? Amma ka tafi ka ba da kuɗi, wata ta ubanta yadda a tara mutanen, a tara mutum 1000 su ɗaura aure, a baka ita, a ce shekara ta na aka ce a 16 age take, shekara 16 ko 17, ka yi mata mi? Sai a kai ka kotu. Su ku 'yan human rights sai su taso gidadawa, ko ba haka ba? Su taso wai shikenan human rights. Ga mutane na ana kashe ilahirin musulmin duniya, babu human rights ciki sai wannan, ko ba haka ba? Shi ma ga wanda sun karamma, ko ba haka ba? In sun ramma suka yi, ba an taɓa wannan ba zamanin shekaru da sun ka wuce ba, gwamnan Zamfara ya aure under age ba, Yarima, yadda ya samu wata kyakkyawar balaraba a Egypt ya auro. Daidai wannan lokaci sun kaɗantar da hayaniya. Daga baya komi sun ka gani komi komi, sai an ka yi dabatin magana, an ka samu wani ɗan ban Allah an kan mai an kai shi gidan yari saboda ya aure wadda under age. Amma ga Yarima na yana yawo lahiya lau, kuma ta zama mata ta, kuma yanzu kila ma ka san dai yanzu baka ce mata under age, kuma bata mutu ba, kuma lahiya lau, kuma auren yayi. Ha, ba na abu na ba, kakka da kakka kara, ba da kowa ake ba. Annabi aka sun ya aure Aisha bata kai 18 ba, shine aka son faɗa ma. Annabi aka son a ci mazarai. Duk wanda ya kawo wannan annabi aka can. Ba muna cewa a kama auren latsutsai ba, haka muka ce ba, mu yi wannan ba, ba wannan karatun na muka yi ba yanzu. Amma da son muka yi ka gano duk wata magana da an kai, in dai makiyayi ta, to ko da gaskiya ta, to kalimatul haqqi yuridu bihal batil. Ko gaskiya ta, ko gaskiya ta, duk wanda ake zai faɗe ta, ko da i gaskiya ta, amma wani manufa ya nufi. Allah sa mu gani. Ibahiyya, hayatun ibahiyya ita ce aka yanzu, ita ce yake yanzu. Abin bakin ciki, ba rayuwa ba ƙasashen kahirai ba, ƙasashen musulmi.
Abin bakin ciki shi muka yi ta Nana ta yanzu ƙasashen a ce irin ƙasashe masu tsarki irin Saudiya, irin wannan ra'ayi su fara shiga, su fara shiga. Wannan mai littahi shi wannan wanda aka gaba gare mu ya yi littahi Qiyadatul Mar'a, driving na mace ta tuka mota, ya yi kakkausar suka, ya haramta shi a nususu na shari'a. Yabba duk malaman da sun kasa hannu ga littafi ba sun kasa mai littafi, yanzu an halatta, ko ba haka? Tun dan wani mutum guda na so. To ko da kai tsaye ba haramun na ba tukin, a kula, wasila ta ila haram shi na son ka bi dama, alwasilatu ila haram. Tunda su Saudi suna da ka'ida, wata ka'ida sun ka ɗauro na sa niqabi, sun wajabta sa niqabi. Ka ko san mace ba ta duke mota ruhe da ido, ruhe da ido, kai ka san ba ta yi. To kaga duk wannan na aka, to kaga kenan an ka kare wancan zai kai a doke doka kaza. Tunda in dai sai ta tuka mota an halatta mata tuka mota, to dole a halatta mata kware niqabi. To ko kuwa ka san yiwuwa kuma ko ta tuka da niqabi, in ta zo ga askar ko wani abu ya ce ta tsaya, sai ya ce daga hijabi, daga niqabin ki a gani, a ga ko ya ce ko ba haka ba? Abin nan da aka gudu ya dawo. Sannan ya buɗe cewa mace tana iya shiga Saudi ba tare zuma haramin ba. Wagga wata alfashata daban, wata alfashata daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga shi kawa doka, la tusafiru al mar'atu masirata yawmin wa layla bi ghairi dhuma, to an kace ta. Sannan silmomi a buɗe, ya halatta a buɗe silmomi kuma ka tai da kai da matarka ko da yayanka. To tunda babu ka'idar bincike yanzu, kuma yanzu ƙoƙarin babu ka'idar cewa sai ka ba da marriage certificate, a ce in ka an ka gada mace wacce ce taka, ka ga passport ɗinka, passport ɗinta, a ba da matarka ta, a ce ina certificate na kun aure, babu wannan. Kaga kana da damar ka da kowace mace ka ce matarka ta, ko ba haka ba? Ashe wanga abu da aka yi haramtacce nan ƙasar ga tamu, ashe kaga ya halatta, ƙarshe halatta ya za su yi. Mi sunanka? A ce Ibrahim Usman, ko ba haka ba? Ke mi sunanki? Aisha Usman. Sai a ce to ce ƙaunar kata, baka da baka san hawa baka san shi da ba haka aka yi ba. A iya ko na hakulla ka da dai an samu cikin sunanka, in ya za akwai wani suna, ita ko nata akwai wani suna, ko kakanta ko ubanta ko ɗanta ko wani abu, sai a ɗan kulla ko na a ce ku ta ce matar kata. In ka ce an yi a cika kuka, ah, kai ko kazan ka ganewa mana wajen sikirini ɗaya na faɗa, kun wuce nan shikenan, da kun wuce nan shikenan. To amma shi na ya wuce ne ya kama ɗaukar mata jikka har sai ya hira da ita. Shi zai kama ɗaukar mata jikka har aka inda aka, shi zai so mata abinci, faɗa ma kowa. Ka gani sun kulle zina halattacciya, azzina alhalalu kenan, ko ba haka ba? To duk wannan zamananci ko wannan magudanci, magudi na bayahude na mi na arne. Shi da ma arne shi ya san abin da ya kanuhi, shi ya ka baka san abin da aka nuhi ba. Shi yasa musulunci ya kawo sadda zara'i, in abu na kaiwa zuwa ga haramun ko shi ba haram ba, sai a ce ba a yi, saboda mi? Saboda kai kai ka can, ko ba haka ba? Allah ya samu gani. Mala ya ce wa tilka da'watul fajja.
وتلك الدعوة الفجة الفاجرة تحت غطاء حرية الأديان ومجمع الأديان وزمالة الأديان العالمية، والتي سرت في ظلالها الدعوة الفاشلة إن شاء الله تعالى للتقريب بين السنة والمذاهب الأخرى، إلى آخر تلك الدعوات التي تجتث من القلوب قاعدة الإسلام الولاء والبراء. والله تعالى يقول: ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، المائدة.
Wa tilka da'watul fajja, waccan da'awa danya, fajja danya, danya ba na wajen dahuwa ba, danya idan ice dan dabino, dan ice bai nuna ba, in ka tauna ka ji ɗaci ko ka ji barci ko ka ji hamami. Da'awar cewa a wayar da kai, zamananci, more marayuwa, da'awa ta fajja, ɗanya, fajira. Mina masa fajiri, fajiri ɗan iska, ita fajira. Faɗa min da Hausa in ba mallamin zaure fajiri yake cewa bai fassara ba, wal fajiru da fajiri, ko ba haka ba? Ka riga ka gane dan iska shi ya fajiri da Larabci. To wagga da'awa fajira ta hata gidayen kuma sai an kai mata maruhi, an kai mata hijabi ko niqabi. Ƙarƙashin mi? Sai an kasa ta hurriyatil adayani, ƙarƙashin yancin addini. Wannan shi kawo muna ko yancin addini. Kaga musiba kenan, musiba kenan. Duk da dai mu kila Najeriya ko ƙasashenmu na Afirka Haka kila ta ɗan sauƙi. Su ƙasa, su shugabanninmu da ba su iya zaɓe ba, da ba su iya zaɓe ba, ce muna kowa ya nashi addini, kila ya yi muna sauƙi. Kusa na ta faɗa muku wagga, amma wanga ra'ayi na na. Abin da yasa shugabannin na ba su iya zaɓe ba, da an tilasta su zaɓa, da ba su zaɓe musulunci, don bai daidai da su, zai hana musu shaƙatawa, zai hana musu da suka so. Musulunci ya hana sata, ka san ko ba a yi barin sata. Musulunci ya hana zina, ya hana magudin jihar ƙuri'a, ya hana mi, ya hana mi. To kuma duk abin da musulunci ya hana shi suka yi. To an ce to yanzu sun aka yi ku shugabanni ku zaɓi addinin da kuka son ƙasar ku ta yi. Don Allah namu dai, don Allah suna zaɓi musulunci? Kaga da an samu matsala, don in sun ka zaɓi wanda ba shi ba, nan za mu samu matsala da su. Sai muku mu ce ba mu yadda, to na an samu matsala. To sai Allah ya muna gyaɗar dogo, suka hurta cewa kowa na yancin, yana da yancin addini. To wannan ni a tawa fahimta ya fi sauƙi gare mu da su yi muna zaɓen tumun dare. Illa dai abin da ya rage, kai kuma ka san addininka, ka san yanci. Don an ce hurriyatul adayani, hurriyatul adayan, yancin addini. To tunda ina yancin addini ko, to ko bai kamata an ban dama in addini na kuma a kama zagi na, ko ba haka ba? Wato yanzu misali, yanzu kacce din yancin ma addini da an kace, yanzu misali irin dokar da aka son a kafa na me aka ce mata, mugun maganganu, miyagun maganganun da aka yi, me aka ce mata? Yawwa, maganganu mara kyau waɗanda aka son a sa doka da kuma irin ƙa'ido dokokin social media. Wala an kasa su, mu Ahlus sunna alal aini war ras, 100% mu su zai, mu za zai taimake mu, zai taimake mu. Don ka dama kai ga Ahlus sunna baka da zagi, baka da ɓaci. In an kasa duk wani wanda ya ɓaci sahabbai, to me yayi? Eh, me yayi? Baka taba ganin cikin littafin Ahlus sunna ya ɓaci wani, babu, babu. Ko waɗancan da ka zagin sahabbai, ba ɓacin su aka yi ba, ce aka yi ɓacin sahabban bai da kyau, su bari, ko ba haka ba? Sai aka yi ɓacin sahabban da suka yi ba musulunci na ba, su bari. Amma babu wani wanda ka ji an tafka ma ashar ko an zagai, ko don ya ce ma wane shege na, a ce mai ai shi ma shege na, ko wane kaza a ce mai, babu haka nan. Kaga kenan cewa da an kai hurriyatul adiyani, an kai ta, dan Ahlus sunna zai himore ma wannan, inda za a bi dokar da ya kamata, in ba selection za a yi ba, ko ba haka ba, zaɓen wanda aka so ƙarƙashin yancin addini dai. Wa majma'al adiyani, da kuma mi, da kuma aqida cewa duk addinai wasu guda uban su guda. Ha, cikin kana ta haka ma kai duk kowa Allah ka bauta ma, haka yake cewa duk kowa Allah ka bauta ma. Shi wai shi ya waye, wata ya waye, ya waye. Mun bakunci wani malami wata ƙasa, wani gari, yana ba mu labari. Sai ɗaya irin na suwayen da ya kai muna na ce ai ya ka babban malami na gwarzo aka gani ne. Sai ce ai wato ai wani lokaci tsaurin da aka sawa shi ka hana musulunci so ci gaba. Tsauri aka sawa. Eh, waga magana ɗin ba ka yi fassara ta sai ya faɗi abin da ya kanuhi. Wani irin tsauri ya kanuhi. Ya ce ka gane ni nan, na je kudu, amma ban sauka masallaci ba, coci ni sauka. Shi an misali da ka son ya ban. Ni ce kayya. Ya ce da ni zo wajen fasto sai ni ce mai kai tsaka ji, duk addinin mu guda. Allah ka bauta ma, Allah ne ka bauta ma, Allah mu guda. Inda idan muka samu matsala Annabi Muhammadu da Isa, shi da sun ka samu matsala. Ya ce sai ya tarban ya, wallahi shi ka muna rantsuwa, nan ya ci nan ya sha hayar bagarin. Ce ayya, ya gama da kai, ya gama da kai. Kuma babban malami na ha, sai dai ba waye ba, waye dolo na, dolo na, amma ya yi karatu. Kaga shi na. Allah samu gane cewa addini duk guda. Wannan shine tsarin da duniya ta kasanta mai shemu, globalization, addini ya zan guda duka. Har suna kiraye kiraye suna cewa almimatu thalat, haka aka ce mu cikin Larabci, mim uku, mimun uku. Sun kace duk yan mimato na.
Musa Masihu Muhammad. Musa mimu ya fara, Masih mimu ya fara, Muhammad mimu ya fara, mimatu thalatha duk wasu guda. Almimatu thalatha shi suka nuhi. In suna son su kawo ma shubha, sai su kawo ma ayoyi inda annabi ka yabon Isa da Musa, shi za su kawo ma. Kaga in kana takwali sai ka yadda. To annabi da ya lalle annabi ya yi Musa da Isa, amma Musa da Isa wane? Wane Musa da Isa? Shi za ka dibi. Ai Musan ba Yahude ba ko? Don ba Musa ba Yahude, ba Musa ba Yahude. Don ka ji Musa ba Yahude, to Samiri na. Samiri. To kuma ko Samiri ba Musa aka ce mai ba dai, Samiri aka ce mai. Amma ka san mutane suna ce mai wai Musa Samiri. Yan tafsiri ko yan tafsirin azumi suna ce Musa Samiri, ba Musa aka ce mai ba. Samiri ya suna ne haka Allah wa cikin Qur'ani. Bai da wani suna sai Samiri. Ce Musa Samiri, ka san iyakar dolgi kenan. Iyakar dolgi inda ka san ɓannar da kai. Har da baiti suka kawo wa. Wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun muslimu muslimu, wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru. Isa su ƙara bashe ka, kai Allah sa ka gane addini, ka waye cikin addini. Su ce ba wai zama ga kahiri ba shi ka sa kahirci ba, zaman ka da kahiri kuna ma ba shi ka sa kahirci ba, kamar da laƙe ma sunna koko a malamin addini ba shi ka sa kai addinin ba. Musa ina ware ka Annabi Musa ware kai Fir'auna ko annabi na, sai ka girgiza ka yi lalle fa. To shi Musa Samiri ware ka sun ka ce Jibrilu, tatsuniya ta suka ce Jibrilu ware kai, Jibrilu ya kai sun ka ce a tatsuniya su gare su da an kahe Musa Samiri, uwa ta ta mutu bayan ya mutu an ka bashe shi ta kuka, sai Jibrilu ya zai ɗaukai sai ya zaina reno ne, shi ka bashi nono, ya bashi kaza, ya bashi kaza. Da sun ga an ka ce a bashi nono, a bashi kaza, sun ka ce to mace ta kenan Jibrilu, sun ka ce a'a, a yatsa Musa ya kalan kwashewa ta shiga baki ne. Duk wanga akwai cikin tafsiri fa, cikin tafsiri. To ka'ida ta sun aka a narke ma addinin ga a ɗauko ma Yahudanci da Kiristanci ko in ce Nasaranci, sannan da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗace ma shi, a dame ma a ba ka shanye, shikenan. Majmu'ul Adiyani dami Zamalatul Adiyan Alamiyya membership ko kuma zamala kawan abuta addinan duniya, al'adiyanul alamiya, addinan duniya. To zamala abuta, kun san zamil a Larabci ko? Zamil, colleague naka ko mate ɗinka ko colleague wanda kuka abu iri ɗaya, in duk 'yan kasuwa kuke, duk 'yan kasuwa, duk ma'aikata, duk ma'aikata, duk ɗalibai, duk ɗalibai. To shi azzamil. To zamala, addini kake, addini yake, duk addinai kuka yi. To duka wannan ƙarƙashin wannan wallati sarat, wannan ita ta yi na so sarat, ba sarrat ba, sarat daga sarayasiri naso, sarayasiri naso. Kun san naso aiko? Abu ya tafi naso na ruwa ko na ya kama ta ba a gani ba. Sarat ta rinka sarat fi zilaliha, a cikin inuwarta, inuwa ita haɗe ita mi ita wannan na cewa hurriyatul adiyani, majma'ul adiyani, zamalatul adiyani alamiya, ƙarƙashin inuwa haka sarat ad-da'awatul fashila insha Allahu ta'ala. Wata da'awa da aka son a kawo mana ita, amma za ta bare in Allah ya so, kuma alhamdulillah ta bare. Duk da dai har yanzu akwai wasu masu dan wannan kanta, amma ta bare. Wace da'awa ita ce? Litaqribi bayna sunnati wal madahib al ukhra. Wani arrangement na Yahudan duniya su suka kitsa cikin dare, suka harbo shi kasan musulmi, ya kwada Egypt. Mallaman Egypt sun ka ba da fatawa, shine mi? Shine kai ku kwantar da hankalinku. Kai Ahlus Sunna, shin wai dan maza dan maza wace maza ba haki ya kai ka taka maka dai ka ce inda salafi salafi ko Ahlus Sunna, ka kai Ibnu Taymiyya, ka kai Ibnu Qayyim al-Jawziya, ina su Ibn Az-Zahabi, ina su Ibnu Kathir, ka yi da su, ina da su? To Hanabila na, Hanabila na, Hanbaliya suka bi. Baka yadda da ilimin Ibn Abdullah ibn Wahab ba, baka yadda Ibn Iyad ba, baka yadda Ilimin Ibn Abdul Barr ba? Eh, na yadda Malikiya na. Ina kai da Imamun Nawawi? Ina kai mu da Imamu Shafi'i, Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Abdurrahim al-Iraqi, Ibn al-Mulaqqin, as-Sakhawi, as-Suyuti? Ina kai da su? Kai da su, na yadda su Shafi'awa na. Kila an fahimci wannan. Sai su taro masu to saboda mi an matsala don an canza mazhaba? Wagga Shi'a da kaka faɗa da ita Ja'fariya ta, Ja'faru Sadiqu suka biya. To faɗa min, miya illa Ja'faru Sadiqu bai da illa, miya illa Malik bai da illa, miya illa Shafi bai da illa, miya illa wani bai da illa? Kai ba Shi'a ga da aka ce ba wani abu na fa, mazhaba ta, mazhaba ta fa. Kamar ka ce kai dan Malikiya, kai dan Shafi'iya, kai dan Hanafiya, kai dan Hanbaliya. Ja'fariya, Shi'a, Imamiyya mazhaba ta. Da wannan an ka cuci mahi yawa gaggagaggan malamai masu manufar ƙwarai, an ka cuce su, sun ka sassafto daga fatawarsu na kahircin da ta'addancin da riddat 'yan Shi'a. Sun ka ce ayya, ai mazhabata. Saboda haka babu bambanci, ko ka bi Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hanbaliya ko Ja'fariya, kai duk mazhabata. Suka yi rubuce-rubuce, musamman Ikhwan, al-Ikhwan Muslim na Egypt nika magana. Suka samu dama suna da kuskuren aje tubali na da'awarsu. Tun farko sun yi kuskuren aje tubalin da'awarsu. Aje tubalin da'awarsu sun kai, sun ce a da'awarsu su dai a kafa daula Islamiyya, an ba bambancin aƙida. Ahalus Sunna taho ai da kai, dan Shi'a shigo, dan ɗariƙa shigo, kawa shigo, a taho dai shi kenan a kafa daula. Shi yasa suna kasa cin nasara har ila mina haza. Su haka gwamnatin su ƙarƙashin Mursi bata kai ko ina ba, ta bare saboda tsinannen da'awa ta. Mutane a waɗanda ba waɗanda yan boko waɗanda ba su karanci addini ba ko samari sai su yi ta jinjina daular Mursi. Daular Mursi ba ta kai ko ina. Daula ce da an ka assasa akan mi? Akan tunanin hankali, ba na ba tunanin musulunci ba. Daula ta da waɗanda sun ka kafa wannan daular 'yan ɗariƙuna da 'yan Shi'a sun ka kafa ta. Hassan Banna ɗan ɗariƙa na, Allah shi gafarta mai. Ɗariƙa ta sassabci gare ta. Mista ya sassabci yana sauraren wanda ba ɗariƙa ta ba, shi a sassabci ne, shi a sassabci ne. Amma rubuce-rubucen da ya yi ya soke wasu abubuwa na sunna, an yi wannan, Allah ya wadare da su, an yi wadare da su. Shi yasa da sun ka taya su kafa daula, su kai campaign ɗinsu a Saudi, Faisal, Allah ya ji kai ne, aka gaya suka gayyace ga invitation, aka zo, ya ce ai magana, ya zo Hassan Banna su zo su yi magana su, ya ce mi suka son su, ya suka ce daula Islamiyya suka zo, ya ce to mi kawo kunan mu da ada daula Islamiyya, mi kawo kanan mu muna da daular mu Islamiyya, babu buƙatar kowace daula, duk wadda ba wannan ba, ba Islamiyya ta ba. Yayi banning ɗinta, ya hana Ikhwan ta zauna Saudi. Amma da yake inda ta koma irin ƙasashe da babu addini kamar Egypt ta yi, sai an ka samu su Qardawi, Dr. Yusuf al-Qaradawi, kamunai Hassan al-Banna, shi da mu'assis Sayyid Qutb, bawan Allah. Amma mi? Amma an cutai Shi'a ta cutai Sayyid Qutb, sannan da dan uwa ne, kane ne, Muhammad Qutb, sannan Sa'id Hawa. Sa'id Hawa wani Islamist na mai kishin addini, rubuce-rubuce ne shi yayi Jundullahi Thaqafatan wa Akhlaqan, shi yayi Jundullahi Ta'aliman. In ka karantai, in kana karatu zaka ji tsika jikinka tana suka, wayo ka Allah, in kan mutu yanzu ga kahire makwattanka, anya ba wata kai ba, jin ka kai kana tafasa a tashi a kau da kahirci. Lokacin da Muslim Brothers ta fito kamun ta koma Shi'a, Jundullahi Thaqafatan suka karatu. Ba sani bai tsohin yan Shi'a sun sani nan ko ba haka ba? Akwai yan tsohin yan Shi'a ko yan tsohin yan Buraza? Akwai tsohin, bari mu ce tsohin Buraza. Duk rubuce-rubucen su ba su yi tasiri ba sosai, ba su dan girgiza duniya ba, sai da Dr. Yusuf al-Qaradawi ya sa baki. Dr. Yusuf al-Qaradawi, duniya ta yarda da karatu ne, duniya ta yarda da research ne, duniya ta yarda da shi. Kai, an yi kwamitin, kwamiti zan ce mai komi, ƙungiyar malamai ta duniya Ahlus Sunna ta duniya, shi ya ciyaman ɗinta. Har yanzu, yanzu an ba yanzu ba shi na ba, an cire shi an sa wani, amma yanzu yana rayu insha Allah ta'ala. A matsayi ne na ciyaman na ƙungiyar musulmi ta duniya, shi ya ba da fatawat Shi'a mazhabata. Shi a fault din da ya samu, in kuna ji wani ya tambayi shekaran jiya an matsalar Dr. Yusuf Qardawi, to kaji ita an matsalar fault din da ya samu, yadda da cewa Shi'a mazhabata, sai dura sai rushe karatu, duk fatawat magabata, duk fatawar su Imamu Ahmad, duk fatawoyin magabata duk ya rusa ta, ya ce mazhabata kasa'iril mazahibi. Kuma ya yi wani project, wani shiri nami wanda su Yahudu sun ka kitsa abinsu, suka harbo mai, suka shifta ɗite, suka yi mai imla'i, ya rubuta cikin littafai, don ana sika da littafai ne. Shine mi? Shine mashru' at-taqrib bainal madahib project, ko wani tsari, sabon tsari na kusantowa tsakanin mazhabobi, a ba faɗa, a ba hayaniya tsakanin mazhabobi. Kai dan Malikiya ka ba faɗa dan Shafi'iya, Shafi'iya dan Hambaliya dan uwanka na, Hambaliya da Shafi'iya dan Imam Ahmad dan Malikiya dan uwanku na, duka ku yadda da Ja'fariya a zan guda. Kila kun gane ita babban kuskuren Dr. Yusuf Qardawi. Kuma dama da ka samu duk bata in tattaho ɗigo guda ta ka farawa wajen kare ta a assasa wasu, wajen kare ta sai ta buƙaci hituwa da wasu maganganu. Dun Shi'a, duk da ba mu kai cikin littafin ba, Shi'a matsalolinmu da su wajen matsala 20 da yan kaina, inda mun ka samu farki da mutum bai da su to bai zama ɗan Shi'a ba, kuma ba buƙatar faɗa da shi. Muna da matsalar Ƙur'ani, ƙari da ragi. Mu mai da Ƙur'ani duka la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Su ko suna da aqidar Qur'ani ai mai da gwalgwale, an canza shi, an cire shi, ai mi an sami kai, hasali ma suna da wani nasu Qur'ani wanda ba wanga ba. Matsalar dai Qur'ani. Sannan muna da matsala gare su wajen sunna, hadisi kenan. Mu a yayin da mun kai da sahabbai gaba ɗaya udul, dukan su musulmi na, su ko number one duka gaba ɗaya tashin harin sahabbai duk kahirai na. To kuma da an ce ma kahiri, ka san ba a karɓa hadisin kahiri. Saboda haka gaba ɗaya su a tsare su kai hadisanka na Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Sa'id da Ibn Majah gaba ɗaya ba a ko fara magana da su, don hadisan kahirai na. Matsala hadisi. Matsala ta biyu ijma'i, ta uku ijma'i. Ko da ke na tsaya jera su zan canyi lokaci da ijma'i. Shi ma ijma'i, me ijma'i? Ijma'in mallaman duniya in zai yiwu, ba zai yiwu na duniya can daure yana yiwuwa sadda duniya tana wuri guda, duk Madina ake, kowa na nan kamun a wace, tana yiwuwa. Amma ran da an ka ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, wa ka iya tara duniya duk ya ji ra'ayinsu ya ce ijma'i? Sai dai a samu mi? Sai dai a samu majority. Shi yasa aka samu aka taso daga ijma'an kuma mashhuri. Shi yasa zamanin Imam Ahmad ya ce da duka ka magana kace ai ijma'i, ce kai bari, man dal ijma faqad kadab wa ma yudrika la'allahu ikhtalaf. Yace duk wanda ya kama magana ce an yi ijma'i, in dai ba Qur'ani ko suna ta tabbatar da ita ba, ya ce an yi ijma'i kawai fatawa ta ba su, ya ce ai ijma'i, ƙarya yake. Kaya wata duniya duk kai ya wato ka tabbatar da an yi ijma'i sannan ka to ka faɗa mana. Kila a fahimci wannan. To su gare su, to abin da ka magana ka siya ijma'i, mu gare mu babban ijma'i ijma'in sahabbai ko su ko babbat abin suka gare su ijma'in sahabbai. Suka ce duk abin da kana son ka gane gaskiya, duk abin da ka ji sahabbai sun ittifaki gare shi, a akasi ne shi ya daidai. Ijma'in sahabbai sun ka ce shi ya barna baɗilun. Kasa abin da sun ka wannan saboda sahabbai sun yi ijma'i kan khilafancin Abubakar, khilafancin Umar, duk sahabbai sun yi ijma'i kan haka ne, sai sun ka fara karya shi. To akwai wannan ijma'i. Sannan akwai magana imammai, sannan Imamu Ali, Imamu wa Imamu wa. Sannan akwai magana yan 12. Sannan akwai magana raja'a, Ali zai dawo, wanda kasan Mahadi zai dawo, Ali zai dawo, a ce wasu waƙi da su. Waɗannan aƙidodi na, amma kun san duk aƙidodin duka, kun san mi kawo su? Guda ya kawo su, ita ta ran da ta kawo sai tana buƙatar filas, kamar da kasan ruhin ga na masallaci, da babu waɗanga filoli da sai ya rankaso. To.
Akwai hudata aka son a cimma, sai an kai mata filoli. Kadiyar imama, imama ɗaita aka so cewa alishiya Imamu, ita ta kai duk an kai waɗannan. An fahimci karatu? Kamun in ba ka gane wannan, sai ka bi karatu an gama da kai. Shi littafin ne ka nuhi an gama da kai, sannan ka gane ga ka'ida kashe ka gane. To shi yasa randa Dr. Yusuf Kardawi ya samu ɓallewa ko ya samu kuskuren fatawa cewa Shi'a mazhaba ta kamar sauran mazahiba, to shi digon farko da ya samu, duk matsalar da ya samu ne samu. Yanzu dole ya wanke su daga abin da duk za su zai kahirta su ko ya halatta a bi su ta hanyar ya ƙaryatar da wannan, ya ce ƙaryata, ko ya ce wannan ba laihi bana. Wahiwaya cewa ba laihi bana hiwaya, ko cewa ƙaryata ba su waɗi ba, duk duniya kuma su an san sun waɗi. Shi ya kuskure ne. Tabbatar muna cewa yan uwanmu na musulmi akwai buƙatar ya haka nan. Saboda haka sai ya bi masalih da yawa da hadisai da yawa, sai ya yi kwaskwarima cewa ana biyar su sallah, su bi mu sallah, mu aure su, su aure mu, sai ya yi tawili da ya halatta haka nan. To shi yasa wagga cewa mazhabata ita ta kawo sai ta fata waye bidaji. Kun gane? Kai mai tambayar Dr. Yusuf Al-Qaradawi, shi ya kuskuren, ba hita sunna ya ce yayi ba, ba dan suka suka te ba, ba Ahlus sunna ya ce bai tare da su ba, ba aqida ya saba ba, ba cewa ya Allah bai saba ko Allah ba ita ya ba, ƙoƙarin haɗin kan nan na an ka cutai. An fahimci wannan da kyau? Allah ya ji kan malamin mu, ba don ya mutu ba, kuma tare da girmama shi da yaba shi da yake muna ƙananan yare, na cikin wanda suka ba mu support. Amma lokacin da ya karanci waɗannan abubuwa, fatawat su Sa'id Hawa, Hasan Banna, Dr. Yusuf Kardawi, kuma ga lokacin nan mallam su an mallaman Najeriya da an kai da su. Ɗan Najeriya a wancan lokaci, shekara 20 da sun ka wuce, bai san wani mallami mallamin Saudiya ba, bai san Ibnu Baz ba, bai san Uthaymin ba, bai san Albani ba. Waɗanga ta hanyar su za ka san su wane ne Ibnu Taymiyya, su wane. Saboda haka ɗure su ta yi nisa gare mu. Sharrin ba Yahude, sharrin ɗan mulkin mallakan da ya taho Najeriya da zai zaɓo mana Larabci, ko da zai tura mallaman mu ƙasashen Laraba su karanto addini, ya ƙi tura su Makka da Madina, sai tura su Egypt da Sudan. Egypt da Sudan sun ka ce sun ka karanto Larabci da wannan fikira ta cewa musulmi duk ɗaya na. Suka taho suka yi mana translation da littattafansu, sun ka kawo mana Ikhwan. Aka buɗe boda ta yi ta shigowa da rubuce-rubucen Hasan Banna, Sayyid Qutb, Sayyid Muhammad Qutb, Sa'id Hawa, Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Kuna biye da ni? Su wani ɗaya daga cikin manyan manyan malaman nan garin, Allah shiga warta ba don ya mutu ba, Muhammad Isa Talatan Mafara, sai zan littafan ya ka karatu, suna ya karatu, sai ya yi fatawa cewa shi a mazhabata bai da wani kauli in ba Dr. Yusuf Al-Qaradawi ba, ita ɗaita. Allah shiga harta mai, Allah ya sa ya gane. Mallamanmu waɗanda awari ne, uwaye da sauransu, sun ka kasa gane matsalar su zanna da shi a warware ta, sai aka yi ta jihe-jihe, sai kuwa ki ganewa. Ba wata ta ba, kakka da kakka kara fatawat Kardawuta da isu da Hawa da Hasul Bannabi. Dama su duk littafan Sayyid Qutb da Muhammadu Qutb da Sa'id Hawa, da lokacin duk muna karatu su muna yara, muna karatu su da kasan kana mai da karatun Ruwan Bagaja da Magana Jari, haka muka karatu littafan nasu don koyon Larabci da mi. Shi sa Allah kawai dai akwai wani abu da Allah ya taimake mu da shi. Abinda malam ya gama faɗi da ko shekaran shi karatu biyu da ya ce arzikin samrayi ya gamu da mallami Ahlus sunna, shi arziki. To waɗanda malamai namu wala su ka taimake mu na cewa a dai sake karatu, a sake karatu. Gamonmu da malaman sunna, kai, da yanzu labari ya canza, da yanzu labari ya canza. Duk littafin mun karance su lafaka kusan maktaba ta sai da Kutub, ina ji ina da littafai na shi da 10. Sannan Fi Zilal Qur'an Ibn Qutb, harfan bi harfin ne karanta, harfan bi harfin. In ko kana son ka kawo damaga.
Duk da akwai unhwani ciki, amma wada an ka ce maka shafna littafin Zamakhshari, kun tuna ba? Littafin tafsiri na, ya ce fihi kullu shay'in ma da tafsir. Cikin littafin samar littafin tafsiri an ka ce ciki akwai komi, tafsiri ɗaya babu, tafsiri ɗaya babu, kuma littafin tafsiri na. Zandikanci a cikin Kashaf. Malam Muhammad Isa Talatan Mafara malamin mu na tun muna yara, wasu littattafai duka an yi da su, irin halkoki. An yi lokacin da Sakkwaton ga babu wani masallaci da aka karatu littafi irin haka sai masallaci ne. Shi yasa fatawar Dr. Yusuf Al-Qaradawi ta cutai, sannan Sheikh Ibrahim Zakzaky ya cutai. Ina haɗa muku ala ilmin, ba labari na ba, gaba garan aka yi. In Ibrahim Zakzaky zai zo na Sakkwato, bakin haƙon idi muka tarbo ne. Ba haƙon idi ba, airport can muka zo a sannan ba shi aka yi ba, ɗagutu za a ke kai ba gane ba, ɗagutu za a faɗa da shi da ƙafa. Muna ƙananan yara, da ya shigo ɗi ya wuce a bishi muna gudane, ya kai Malam Isa Mahara ziyara ta musamman ta girmamawa. Ya wuce ya kai ma Malam Abubakar Jibrin ta musamman ziyarar girmamawa. Bayan ya kai ma Malam Abubakar Tureta ta musamman ta girmamawa, yakan kai ma Mallam Bara'u. Wasan Mallam Bara'u, wani dattijun alkhairi, malamin zaure, mutumin kirki. An san Malam Bara'u, ya kai mai ziyara, ya cincinci Zakzaky nika magana, ya cincinci mallaman nan dai rinka kai musu ziyara. Allah wa Mallam Abubakar Jibrin gyaɗar doguwar ta ya ganan ma ido, yadda an fara ce mai canza sunanka ko Abubakar kake. Ya ga wasu abubuwa da bai yadda da su ba, ya dawo ya ce harkar na wallahi ya aje. Yana nan da rai ne shi, ba batun kada, yana nan da rai ne, ka tambaye ka gani. Malam Abubakar Tureta ya ta ɓoye ɓoye, ta ɓoye ɓoye, ta ɓoye ɓoye, bai yi da hituwa ƙarar ya faɗi bai tare da su ba sai sanda suka yi declaration cewa Shi'a suka yi. Amma lokacin kamun ya faɗi, he was late, ya makara. Saboda lokacin nan, lokacin da aka faɗa da su a Kaduna, a kashe 'yan Shi'a, a kira shi cikin dare musu sallah. Saboda yana da kyakkyawar fahimta, 'yan fafutuka na, 'yan neman 'yanci na, faɗa suka yi da ɗagutu. Malam Bara'u na kusa da shi sun kai mai nasiha, suka ce mai, Allah gafarta mallan, Shi'an nan ba Shi'a aka ce mata ba, Rafida na, waɗannan da Muhammadu na Gwandu ya kawo cikin Diya'ut Ta'wili. Ya ce, ai shi suna, ka ce suna Rafida. Da Zakzaky ya taho ya ce bai hitowa. Zakzaky ya kai mai ya ce bai hitowa. Akwai wani ƙauye da Zakzaky ka kai ziyara, bari in tuno sunan ƙauyen, can wajen 'Yan Kara. Kun san ƙauyen 'Yan Kara? 'Yan Kara aka ce mai ko 'yan mi aka ce mai? Wani ƙauye can, wani bawan Allah na mallamin zaure, yana da glass. Tun ban san me amfani medicated glass ba, glass uku ya kai, yasa guda ya karhi ya zambai da ya ɗebe idanu ya wuce shi, an ka manna mai wani sama, an ka manna mai wani sama, glass uku an ka haɗe mai ya kadibi da su. Mutumin kirki, bawan Allah, yana cikin mujabud da'awa. Da yana na ina baka shara ta yi ma addu'a, ko ta kuɗi ta kana yin su, insha Allah ta'ala. Zakzaky na kai mai ziyara. Sai da wuta ta yi wuta nan Sakkwato, aka kama faɗa da sauransu, ba don Allah ba, sai ya kai musu ziyara. Amma Malam Isa Mafara yana karimci, saboda karrama bai taɓa kora Zakzaky ba, bai taɓa kora te ba. Ta hanyar wannan da yake su 'yan Shi'a suna da dasisa, suna baka girma he da wanda ya kamata, he da wanda ya kamata, sai ka ji baka iya korarsu.
Amma dai abin da Allah ya tsare shi, bai yi musu magana irin wa da malam ko Shehu Ɗahir Bauchi ya yi musu ba. Shi da ruwa sai suka kai mai ziyara 2017, 16, 17, sai ce musu duk ɗaya muke, duk ɗaya muke, ya ce lahiya lau. Kuma ga magana bayan tafsiri ne ya ɓaɓɓace su, ya zazzage su, ya ce kaza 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 kaza. Ruhe tafsiri sun haka an kai zaman discussion, sun ka fahimci, ya fahimci abin gaci a ya gano duk ɗaya na. Amma Malam Muhammad Isa bai ce haka ba. Kawai inda an kai ta kiki kaka, ka tambayi Malam Abubakar Jibril, bai mutu ba, ya suka yi da Malam Muhammad Isa Mafara, duk suna nan da ransu. An yi ta ƙoƙarin wannan rubutun, ba faɗi muka ga abin ga yana nan rubuce littafi Shi'a mazhabata. Wannan ita ce. Haka ga Malam Isa Mafara ko can ko can, haka ce ba dan sunna na ba, kaka ce kaza, kaka ce kaza. Wannan fatawat ta duk Dokturu Yusuf al-Qaradawi, wanda Dokturu Yusuf al har yanzu yana nan. Wannan fatawat ta Sa'id Hawa, wannan fatawat ta su Hassan al-Banna, wannan fatawat ta Sayyid Qutb, duk da yara da gagezan su cikin Zilalul Qur'an, amma cewa a zauna lahiya a tahi tare duk mazhaba ta ita ta cuci mutane. Kuma wannan fatawat in ba yanzu da Ikhwan na Najeriya sun ka ga faɗa da Shi'a ya yawa ba, sannan sun ka ɗan sassafta cewa Shi'a ba su yarda da mazhabata ba, amma Shi'a ra'ayin Ikhwan, Shi'a ra'ayin Ikhwan namu na Najeriya. Allah samu gane. Abin da ka son mu ce, da'awar cewa ta qaribu bainal mazahibi, da'awata Allah ya tsare mu da ita. Amma duk da hakan, duk da mun ganin faɗi su Dr. Basul Qara a bazzagin su, a bazzagin su, su Abu Rufaida, yan uwa Ahlus Sunna na Kaduna, Abu Rufaida As-Salafi yana rubuta littattafai, har yana wani daga cikin ɗalibai na kawo mai su haka, da shi da su Abul Firdausi da sauransu. Wasu na gaskiya suna da ƙoƙari Kaduna, kuma littattafansu suna rubutu akan tafarki na sunna wanda ya kamata. Sai dai kawai sun wa Dr. Yusuf Kardawi ba hago fahimta, suna kakkausa suka gare shi. Ɗan nika da duk karanci littattafan sai in ji wani haka tsam mun sallama shi ga kahirai, to bai dace ba. Allah ya ji kanshi, irin gudunmuwar da ya ba musulunci, to mai ta ma'addu Allah shi kyautata musulunci ne. Allah ya ba shi sa ya gano ko da bainahu wa bainahu illa dhira'un, ana gano a lokacin. Malam Muhammad Isa Mafara, wannan shi a kuskuren, ba ni kuskure ban da wannan. Shi a cikin malaman Sakkwato da ba a ba rashawa ya canza fatawa, ba ba shi kuɗi ya canza fatawa. Ba sani ko kun san da haka ba, ku san da haka ba. Ba a ba shi kuɗi ya canza fatawa irin sauran malamai yanzu. Yanzu mallami na shiga gidan rediyo ya ba da fatawa, jibi in ya tawaye ce a kai ya ga kai kai kaza abin da yake, ashe ba a mai bayani ba, haka zai cewa. Kusa akwai mai hawan mimbari ya yi zahi, in ya sauko jibi wata huɗu ba kuma ya ce ya tunki ya yi kure yayi, ko ba haka ba? Kusa akwai nasikh wal mansukh. Yana amfani da fahimta ta, in ya fahimci abu ya san haka yake, zai riƙe hijaba. Kawai aikin malamai a zanna da shi a yi karatu a gano matsalar. Da irin waɗanga malamai na marasa gaskiya na zamanin yanzu, da canza fatawat, da canza fatawat. Sadda gwamnati na faɗa da Shi'a, sadda ana ce musu, a ce musu, sun aka a ce musu kahirai a biya ka, ya ce ba kahirai na ba, mutane na kamar kowace mazhaba. Daidai wannan lokaci sun aka ce kahirai na a biya ka, ya ce ba kahirai na ba. Amma kuskuren fahimta ta, sai ni ga jarunta ta a lokacin da kowa son yaka a tahi da shi. Ba sani ko kun gane, gwamnatance ya ce haka nan. Allah shiga warta bai ba don ya mutu ba. Bari mu tsaya ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.